Ni da yayana, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Mama ta daina zuwa duba shi sau biyu a rana. Yanzu sau ɗaya take zuwa da safe, shikenan sai wata goben. Kuma hakan bai dame shi ba. Burinsa kawai ya ji sauƙi ya koma bakin aikinsa. Sayyada kuma da suka kama suka riƙe, su je su jiƙa ta su sha. Ya yi rantsuwar sai dai su gaji su dawo da ita. Kuma har abada ba zai sake ta ba. Kuma idan ya samu wacce hankalinsa ya kwanta da ita, ya aura, sai me? Sayyada yau kwananta 5 da zuwa Daɓe. Ta soma raina kanta, domin har 'yar rama ta yi, saboda ta ƙwallafa ranta kan Sadam. Kullum da shi take kwana a ranta, duk ta rasa ya za ta yi. Sai ta ɓuya a ɗaki ta ci kukanta ta ƙoshi. Baba Ladidi ta gane duk halin da take ciki. Ba ta taɓa tanka mata ba. Ido ne nata. Gaba idan an ce ta sake yin yaji, ta yi. Tun da gashi tun ba a je ko'ina ba ta raina kanta. Shi kuma Sadam ɗin zai zo ya same ta ne. Cikin hijab ta fito, Baba Marka na kaɗin lagwani ta ce, "Ina za ki je kuma?" Ta ce, "Gidan su Ummi." Baba Ladidi na kicin tana kaɗa miya ta ce, "A'a Sayyada, kin san dai kina da aure yanzu ko? Ba na son shashanci, kuma ni ba na son ki fita saboda gudun surutun mutane. Ki koma, ban yarda ki fita ba." Ta ce, "Ba fa daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo." "Eh, duk da haka dai, ki koma kar ki fita. Idan kuma ban isa ba, to shi kenan." Ta ce, "To Baba, bari na shiga ƙofar su Amina, na sami yaro, sai na aike shi gidan su Ummi ɗin." Baba Marka ta ce, "Haba Sayyada, wa za ki faɗa wa hankalinki? Koma dai ki zauna, ni bari na samo miki yaron." Baba Marka ta miƙe ta ɗauki hijab ta zura ta fita. Sayyada ta koma ta zauna, sai kumburi take. Baba Marka suka shigo da ƙanin Amina, Babbale. Ta ce, "To ga yaro na samo miki, ki aike shi." Ɗaki ta shige ta ƙwala wa yaron kira, ya ɗaga labule ya shiga. Ta ce, "Kai Babbale, ka yi maza ka je gidan su Ummi ka ce ta zo yanzu, na zo garin." Babbale ya ce, "To." Ya fita. Kwanciya ta yi tana tunanin shawarar da ta yanke. Minti 10 Ummi ta shigo suka gaisa da su Baba ta ce, "Ina Sayyada, ko dai ƙarya Babbale yake min?" Baba Marka ta ce, "Tana cikin ɗaki, ki shiga." Ummi ta bankaɗe labule ta shiga. "Sayyada, kina ina?" Sayyada ta rungume ta suna dariya. Ummi ta cika ta tana kallonta. "Sayyada, kin yi kyau sosai." Dariya Sayyada ta yi ta ce, "Ummi, zauna mu yi magana da ke." Ummi ta zauna tana kallon Sayyada abin sha'awa. Sayyada ta ce, "Dalla, wai kallon me kike min ne?" Ummi ta ce, "Gani na yi kin yi ƙiba. Yau kwanaki 15 ko?" Sayyada ta ce, "Eh." Sayyada ta zayyane wa Ummi abin da Sadam ke yi mata. Ummi ta ce, "Lallai ma yaya Sadam ɗin nan ɗan wulaƙanci ne wallahi. Gwara da kika gudu gida. Idan ya damu da ke, sai ya zo ya baki haƙuri." Sayyada ta ce, "Lallai Ummi baki san waye yaya Sadam ba. Miskili ne wallahi, ba zai bani haƙuri ba. Ke ni fa yanzu tunaninsa ne ya yi min yawa. Na rasa yanda zan yi, kullum da ƙyar nake bacci." Ummi ta ce, "To me kike so a yi yanzu?" Sayyada ta ce, "Gurin Malam Bashir za ki je ki karɓo min lambar wayar shi. Sai mu je inda ake kiran waya na kira shi." "Allah Ummi, muryarsa kawai nake so na ji. Gashi ba shi da lafiya, kin san 'yan Boko Haram sun harbe shi a kafaɗa." Ummi ta dafa ƙirji ta ce, "Da gaske kike Sayyada?" Ta ce, "Wallahi da gaske nake, yana kwance a asibiti fa." Ummi ta ce, "Amma shi ne kika taho kika bar shi? Kai Sayyada." Sayyada ta yi raurau da idonta ta ce, "Ni ma yanzu nake nadama, tausayinsa nake ji, kuma ina tausayin kaina. Ni na fi so ya gane mahimmancina." Ummi ta ce, "To yanzu idan kin kira shi a waya, ki ce masa me?" Sayyada ta yi shiru tana tunani. Tabbas ba ta da abin da za ta ce masa. Ta ce, "Ummi, ke dai ki yi ƙoƙarin karɓo min lambar. Ni na san abin da zan ce masa." Ummi ta ce, "To bari na je gidan su Malam Bashir ɗin. Allah ya sa yana nan." Ummi ta miƙe ta fita.
Sayyada ta koma ta kwanta tana addu'ar Allah ya sa a samu namba a gurin Malam Bashir ɗin. Ummi ba ta yi minti 20 da fita ba sai ga ta ta dawo. Kai tsaye ɗakin Baba Ladi ta nufa. Sanin da ta yi cewar Sayyada na ciki. Ai kuwa Sayyada na jin sallamarta ta miƙe zaune. Ummi, Allah ya sa kin samo nambar. Ummi ta ce, Sayyada, na je gidan su Malam Bashir, an ce bai daɗe da fita ba. Sayyada ta yi raurau da ido. Wallahi Ummi, na sa rai. Ni kaɗai na san abin da ke damuna a cikin zuciyata. Ummi ta ce, lallai Sayyada, kina son Yaya Sadam da yawa. Dama shi ne yake son ki da kin ji daɗi. Ummi, shi ma yana so na wallahi. Kawai miskilancinsa ne ya yi yawa. Yana ganin kamar idan ya nuna min so, girmansa ya faɗi a gurina. Ummi ta ciro hannunta da ke cikin hijab tana dariya. Da sauri Sayyada ta fisge takardar hannunta ta ce, Ummi, amma kin shammace ni wallahi. Na ɗauka da gaske kike yi. Ummi ta ce, don in ga yadda za ki yi ne. Ga shi kuwa har kin soma ƙwalla, za ki yi kuka. Sai ka ce wani ne ya ce ki gudo ki bar shi. Sayyada ta kai mata duka tana dariya. Ummi ta ce, kin san me za mu yi? Sayyada ta girgiza kai ta ce, shekaran jiya na je gidan Mariya. Na ga mijinta ya siyo mata ƙaramar waya sabuwa. Mu je can sai ki sa kati ko ɗan 50 ne ki kira shi. Sayyada ta ce, alhamdulillahi. Ummi, kin kawo shawara mai kyau. Shi ya sa nake son ki duk cikin ƙawayena. Sayyada, Ummi tare suka fita. Lokacin Baba Ladi na tuƙa tuwo, Baba Marka na ɗaura alwala a bakin rijiya. Sayyada ta ce, Baba, wai ashe Mariya ce ta yi ɓari ban sani ba? Sai yanzu Ummi take faɗa min? Don Allah ki bar ni in je na duba ta. Baba Ladi ta ce, Sayyada, ba kya bari a yi sallah ba, rana ta yi sanyi sai ki je? Ta ce, haba Baba, nan da nan fa, ba daɗewa zan yi ba. Ta ce, shi kenan, sai kin dawo, a ce muna gaishe ta kafin mu zo. Sayyada ta ce, zan faɗa mata insha Allah. Suna fita suka ci karo da Amina ta fito daga ƙofarsu. Ta saki fuskarta sosai saboda ta ji labarin duk abin da ya faru da Sayyadar. Shi ya sa take farin ciki. Nunawa ta yi kamar bata san komai ba ta ce, Sayyada, yaushe kika zo? Ita ma Sayyadar bata nuna mata komai ba ta ce, yau kwana na 5 da zuwa. Amina ta ce, amma shi ne baki shigo mun gaisa ba? Ta ce, Allah ne bai nufa ba. Gaba ta yi, Ummi ta bi bayanta. Amina ta taɓa baki tare da faɗin, a dai juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Insha Allahu yanda na rasa Yaya Sadam, ke ma sai kin rasa shi. Mariya na kwance kan ledar tsakar ɗakinta tana malele kuwa. Laulayi take yi, amma saboda sharri irin na Sayyada, ta ƙagara mata ɓari. Mariya ta dinga ihu, tana ruƙunƙuma Sayyada ta ce, ƙawata, yaushe kika zo iye? Kin ga yadda kika girma kuwa? Don Allah cire man hijab ɗinki na gani. Sayyada ta ce, Mariya, ƙyale ni don Allah. Mariya ta ce, wallahi ba zan ƙyale ki ba. Sai kin sanar da ni abin da ya wakana. Ni ma ai haka kike tise ni da tambaya. Mariya sai da ta san yadda ta yi ta cire wa Sayyada hijab ta ƙura wa jikinta ido. Sai ta kwashe da dariya tana kallon Ummi ta ce, duba ki gani Ummi, wallahi Sayyada ta ƙara kumari. Lallai. Kin ji kiwon birni. Ummi ta dinga sheƙa dariya tana kallon Sayyada. Ita kuwa shan kunu ta yi ta ce, ba na son iskanci. Don Allah ku saurara haka. Duk suka saurara ta ce, ke Ummi, kamar baki san abin da yake damuna ba, kina min dariya sai ka ce sha-sha-sha. Ummi ta ce, a'a ƙyale ni in yi dariya ta. Ai abin dariya aka yi. Kwafa ta yi ta ce, Mariya, ina wayarki take? Ta ce, ga ta can kan madubi. Menene? Da kuɗi a ciki ko babu? Mariya ta ce, da akwai, ɗazu Sale ya saya min. Ta ce, yauwa, ba na aro. Mariya ta miƙa mata wayar, ta fara ɗaukar nambar cikin wayar. Sai da ta ga ta ɗauki nambar kuma za ta kira, gabanta ya hau faɗuwa. Ta ɗago tana kallon su. Me zan ce masa don Allah? Wai tambayar su take yi. Mariya ta ce, waye? Da yake bata san abin da ke faruwa ba. Ummi ta ce, au.
Dama baki shirya abin da zaki faɗa masa ba? Ɗaga kai ta yi kamar wata sokuwa. Ummi ta ce, to kawai ki kira ki ce ke ce, ki yi masa ya jiki. Sayyada ta fara kiran wayar, hannunta na kirma. Ringing take yi bai ɗauka ba, sai dab da za ta katse ya ɗauki wayar. Tana jin sautin muryarsa ta sauke ajiyar zuciya, wacce ta sanya jin wata iriyar kasala. Ya nemi gefen gado ya zauna, tare da sassauta muryar shi yana faɗin, "Salamu alaikum, da wa nake magana?" Sayyada ce, ta faɗa a harɗe. Wani irin yar ya ji a jikinsa. Ya lumshe ido, tare da kishingiɗa gefen gadon ya ce, "Sayyada dai ta Dabi?" Ta ce, "Eh." "Ok" kawai ya ce, ya yi shiru da bakinsa. Kuɗin wayar na ta tafiya, ta kasa cewa komai. Shi kuma sai sauraron saukar numfashinta yake. Mariya ta ce, "Ke Sayyada, kar ki ƙarar min da kuɗin waya. Gaskiya ni ma da ƙyar na samu aka sa min katin 100." Cikin inda-inda ta ce, "Dalla ba za su ƙare." Gyaran murya ya yi, ya sanya gabanta faɗuwa. Ya ce, "Wayar wa kika ara?" "Ta ƙawata ce." "Ok, to kin san ba ki da abin da za ki ce min kika kira ni a waya? Kina ƙarar mata da kuɗi a banza? Meye amfanin hakan?" Shiru ta yi. Ya ce, "Ya yi, ni zan kwanta sai an jima ko?" Kafin ma ta ce wani abu ya kashe wayarsa. Sakato ta yi da waya a hannu, idanunta ya yi raurau da ruwan hawaye. Sai ta juyo kan Mariya tana surfa mata masifa. "Aikin banza aikin wofi. Mariyar nan kin ba wa mutane kunya. Me aka yi aka yi katin ₦100 da har kike surutu? Ai ga shi nan kin sa ya kashe wayarsa." Ummi ta ce, "Gaskiya Mariya ni ma ban ji daɗin abin da kika yi ba. Yaya Sadam fa ta bugawa waya." Mariya ta ce, "To ai ba laifina ba ne. Ku ne ba ku faɗa min ba tun farko. Ke Sayyada, Allah ya baki haƙuri." Sayyada ta ce, "Aikin banza, ke Ummi tashi mu tafi. Ke kuma ki riƙe wayarki, ba zan ƙara zuwa aro ba." Mariya ta ce, "Haba Sayyada, meye abin ɗaukar zafi kuma? Ai ni ma ban sani ba, na faɗi haka. Wallahi da na san mijinki kika kira, ba zan kunyata ki ba." Sayyada ko kallonta ba ta yi ba, ta kama hannun Ummi suka bar gidan. Bayan ya kashe wayar, sai ya kwanta rigingine, yana mai kallon rufin ɗakin. Fuskarsa ɗauke da miskilin murmushi. Shi ya san yarinyar dama tana can a dame. Ya san ba za ta taɓa samun natsuwa ba, matuƙar ba ta tare da shi. Ya tabbatar da cewar son da take masa a cikin jinin jikinta yake. Suleiman shi ne yake haukansa. Alhamdulillah, jikinsa ya yi sauƙi, domin duk an kwance masa ɗaurin da ke ƙirjinsa. Babu abin da baya yi da kansa. Komai yana iyawa. Yanzu har riga yana sawa marar nauyi. Kuma yana fita gurin training, horar da sojoji. Aiki ne kawai baya fita sai ya ƙara samun sauƙi sosai. Tuntuni ya koma part ɗin shi da ke barrack ɗin. Sai dai kullum dakta yakan zo safe da yamma ya bashi magani. Sannan ya duba yanayin gurin ciwon. Can gida kuma, Alhaji Auwal ya yanke shawarar tunkararsa da maganar Sayyada. Don ganin da ya yi, ya ja bakinsa ya yi shiru. Ko zuwa suka yi duba shi, idan ba su ne suka yi masa maganar yarinyar ba, ba ya yi musu. Kai ko maganar Dabi suke, ba ya sanya musu baki. Haka za su gaji su yi shiru, yana jin su ba zai tanka ba. Yana can gurin horar da ƙananan sojoji masu sanin makamar aiki. Wani soja ya zo ya sanar da shi zuwan mahaifin nasa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya bar aiki gurin abokin aikinsa, ya nufi ɓangaren nasu. Yana isa ya tadda mahaifin nasa ƙofar shi. Ƙofar ya buɗe tare da faɗin, "Abba bismillah, shigo daga ciki." Alhaji Auwal ya shiga, ya zauna kan kujera. Sadam ya buɗe firij ya ɗauko masa ruwa da lemu masu sanyi. Ya aje masa kan tebul da ke tsakiyar falon. "Abba ga ruwa nan," ya faɗa yana ƙoƙarin zama kan kujera. Alhaji Auwal ya ce, "Ba shan lemu ne ya kawo ni ba. Na zo ne kan maganar Sayyada." Sai ya gyara zamansa, a nutse ya ce, "Ina sauraron ka Abba." Alhaji Auwal ya ce, "Yau satin Sayyada 2 a Dabi. Ka yi wa mutane shiru, Kai baka ce komai ba. Shin wai me ka maida mutane ne? Kai baka isa a yi maka magana ba ka ji? Baka isa a faɗa maka gaskiya ka ɗauka ba? Abin da Suleiman ya yi shi ne daidai. Ka raina Suleiman, ni ma ka raina ni. Tunda har ka iya ƙetare maganata. Shin jiya ban turo Suleiman gurinka ba, kan cewar ka faɗa masa a wace matsayar aka tsaya? Shin menene matsayin Sayyada a gurinka? Ka nuna masa shi bai isa ka yi magana da shi ba, sai da ni za ka yi. To ga ni na zo, sai ka yi da ni. Ina sauraron ka. Sadam ya dafa kansa yana mamakin kitimurmurar da Suleiman yake shirya masa gurin iyayensa. Yaushe rabonsa da ya ga Suleiman, ai ya fi sati 3, tun ranar da suka yi waya, wato ranar da ya kai Sayyada Dabi. Bai sake ganinsa ba, sai yau a zo masa da wata magana. Amma saboda baya so ya ja maganar ta yi tsayi, ya sa kawai ya soma ba wa mahaifin nasa haƙuri. Alhaji Auwal ya ce, duk zancen haƙuri bai taso ba. Shin yanzu meye matsayin Sayyada a gurinka? Ya ce, Abba, Sayyada matsayin matata take har yanzu. Alhaji Auwal ya ce, to idan dai haka ne, maza maza ka shirya zuwa Dabi, ka dawo da matarka, domin ba za ka maida mu ƙananan mutane ba. Domin bin umarnin mahaifin nasa ya ce, insha Allah zan je. Ya ce, kamar yaushe ka shirya tafiyar, domin in harhaɗa musu kayayyaki? Ya ce, a cikin satin nan insha Allahu. Ya ce, Allah ya kai mu lafiya. Sallama suka yi da mahaifin nasa, ya raka shi har inda ya yi fakin ɗin motarsa. Sai da motar ta fita daga barrack ɗin ya koma bakin aiki. Kullum Baba Iya sai ta shigo ƙofar su Baba Ladidi, ta sassaki habaici, ta kama hanya ta fita. Ran nan dai da Baba Ladidi ta gaji, sai ta tanka mata. Ta ce, ke Iya, duk fa irin maganganun da kike faɗa kan zaman Sayyada a gidan nan, na gane inda kika dosa. Ki sani ba wai auren ne ya mutu ba, saɓani suka samu. Da har kike cewa auren yanzu ya zama na zamani, daga an yi sai rabuwa. To ki sani wannan dai mutuwa ce za ta raba. Kuma da kike kiran Sayyada ƙaramar bazawara, to ba na ji Sadam ya kau da budurcinta har yanzu. A matsayin budurwa take. Baba Iya na ganin Baba Ladidi ta harzuƙa, sai ta wayance tana ba da haƙuri. Ita ba haka take nufi ba, ai ita ma ta haifa. Ballantana ta yi wa ɗan wani baki. Simi-simi ta fice daga ƙofar, ta nufi ƙofarta, tana dariyar ƙeta. Sayyada kuwa ranar yini ta yi tana kuka. Wato har an soma kiranta da ƙaramar bazawara? Lalle mutane 'yan gaza gani ba sa ganin abu su yi shiru, sai sun magantu. Sai ta ji tana so ta koma ɗakinta ta zauna ta yi ta haƙuri da halin mijin nata. Babu zato babu tsammani suka ji sallamarsa a cikin gidan. Baba Marka ta ce, lale maraba da soja, ga wuta ga yaƙi, soja marmari daga nesa, lale maraba. Da sauri ta miƙe tana gyara masa gurin zama. Sayyada ta dirko daga gadon Baba tana leƙensa ta tagar ɗakin. Yana sanye da yadin cashmere brown wanda ya kasance duk kusan rabin kayansa shine. Kansa babu hula, sumar shi a gyare take, da sajensa ya yi kyau sosai. Albarkacin jinyar da ya yi ya ƙara haske da gogewar fata. Baba Ladidi ta fito da ludayi a hannunta, tana faɗin, miskili ka fi mahaukaci ban haushi. An gama an zo biko kenan. Ya ce, Baba, idan da an kashe ni gurin yaƙi, me za ki ce? Ko ba ki san abin da ya same ni ba ne? Ta ce, mun sami labari wallahi. Ai na yi kuka kamar babu gobe. Na ce idan da an kashe min angona, ina zan saka kaina na ji daɗi. Oh, yanda ta faɗi maganar ya sa shi sakin dariya yana kallonta. Sayyada da ke laɓe jikin taga, ta ga tana hango shi. Sai ta lalace gurin kallonsa, tana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, bayan kin riƙe min matana kin hana ta zuwa gurin mijinta, shi ne yanzu saboda daɗin baki za ki ce haka? Baba Ladi ta ce, ka ji ja'iri da neman zance. Wato tun kafin ma in ce komai kan maganar kana neman ka wanke kanka ko? To ai dama na ce za ka zo ka same ni da ƙafafunka. Nan ta shiga surfa masa magana ta ce, Ai ka bani mamaki wallahi, tunda har kake kushe asalinka. Meye dabi? To mai.